Sallallahu alaihi wasallam, hadisai da yawa, an cuce shi, an yaudare shi, an yi mai kaza, har sahabbai su ga ya cancanta a kashe mutumin nan mai zagin shi. Kamar ya raba ganima, sai wani ya zo ya ce wannan rabon ba a yi niyan fuskar Allah da shi ba. Akwai muguwar magana kamar wannan? Babu wata muguwar magana annabi da aka mishi yayi abu a ce wai ba neman Allah yadda Allah yake yi ba. Wasu Umar da Khalid bin Walid suka ce bari su kashe shi, annabi ya ce ku ƙyale shi, ku ƙyale shi, domin wata maslaha. Me maslahan? Dan ka a zo a ce ga annabi yana kashe sabon shi, ashe akwai maslaha. Domin yau ɗin nan in kawai da an je an zagi annabi mun ɗauki makamai mun kashe mutane, ba maslaha? Mu ma akwai maslaha. Za ki kun ga musulmi can barbarians, barbaric, har wani ma mai kwaɗayin musulunci ka kore shi. Alhali ko wa in tasbiru wa tattaqu fa inna zalika min abinda Qur'ani ya ce kenan. Kuma ga sunna ta zo ta annabi ya bada hankuri. Hatib bin Balta ya zo ya fitar da sirri na manzo na yaƙi, shi ne ake kira treasonable felony. A soja yanzu haka kashe mutum ake yi. Da yanzu wani sojan Najeriya za a gan shi yana communicating da 'yan bandits ko Boko Haram, yana ba su secret, nan take za a mai court martial a kashe shi. Wani sahabi ya haka na Quraysh, ana yaƙi da su, amma aka ce a kashe shi, annabi ya ce ku ƙyale shi, ku ƙyale shi. Annabi bai san irin wannan shi dan ta shi ne. Kamar dai malam, Allah ji kanshi, malam ce in kun shi malam na jin haushin mai faɗa dan shi. Kakkai faɗa, ka bar su. To haka annabi sallallahu alaihi wasallam. Da sannan kuma wani abu, duk zagin da suke wa annabi tun yana da rai har yau, ba ce ba bari ba, shi ya rage ma annabi daraja ko misƙala zarra?
Ko kaɗan.
Ya rage mai ba? Ya rage ma mabiya?
Ina, sai ƙaruwa.
To faɗan mai jijiya ka za ta tashi akan me da bai da amfani? An ce haushin kare bai taɓa giragizai. Wanda Allah ya ɗaukaka shi, wa rafa'na laka dhikrak. Allah ya ɗaukaka annabi, kullum sallah ana kiran shi duk duniyar nan, bai da bai, har Pentagon ana sallah, ana ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, har Pentagon. To me kuma zaka ce wai an taɓa annabi shikenan, wai jijiyar ka ta tashi, wai sai ka nuna? Sannan an zo an same ka ma kai kanka da rayuwarka baka da adalci, baka da soyayya, ga hasada, ga abubuwa, ga cuta, ga zamfar, ga komai dai. To shine kana son annabi? Ba shine son annabi ba. Son annabi shine mu yi haɗa kanmu, sannan mu haɗa kanmu mu zaɓi shugabannin da za su zo muna da dokar da za ta sa duk wanda irin wannan mujrimi a san wata doka da za a yi wadda yake za ta kare shi. In kuma Allah ya dawo mana da khilafa, to wannan kuma sai mu ce sa zartar da hukuncin da aka yi ijma'i akan shi. Hukuncin kashe masu zagin annabi ijma'i ne na sahabbai, na malamai. Shi kuma ijma'i ba tambayan dalili in an yi ijma'i. Amma dai laifi ne babba mai girma.